'Yan uwa masu girma, abu na biyar shine itikafi. Itikafi shine ma'anan a koya mana zaman masallaci. Mu dinga sanin masallaci gurin zama ne mai daɗi a wajen musulmi. Almasjidu baitu kulli mumin. Duk mumini yana jin daɗin zaman masallaci. Almasjidu mafarru kulli munafikin. Masallaci kuma gurin koran munafiki ne. Yanzu wani mutumin sai ka rantse da Allah, bayan an yi da sallan farilla ba zai iya minti 5 a cikin masallaci ba. Babu su? Eh, akwai su. Masallacin zafi yake mara, turri yake ji kamar sa shi a obin. Hankalinsa yana nutsuwa in ya ji shi a wajen masallaci. Hankalinsa yana tashi in ya ji shi a cikin masallaci. Wannan sai an gaya mar sunansa ko shi waye? Bai san kanshi ba? Ya san kanshi, ya san kanshi. To a itikafi ake koyon zaman masallaci. Ka zauna a masallaci, ka wuni a masallaci, ka kwana a masallaci, ka yi kwanaki a masallaci. To itikafi zai koya maka wannan. Sai ka ji kana jin daɗin zaman masallaci. Wanda ya itikafi, mai za ka gaya masa a zaman masallaci? Wanda ya kwana 10 a masallaci, bai je kasuwarsa ba, bai je gurin aiki ba, bai je gurin iyalansa ba, abinci ma sai dai a kawo masa, yana masallaci. Eh, kaga ya san darajar zaman masallaci. To ana so kowane musulmi ya san darajar masallaci. Kana shiga masallaci ka zauna, ba gaggawa kake ka fita ba, ka dinga jin ka zo gurin da za ka faɗi bukatunka, ka zo gurin da za ka ayyuka na alkhairi. A idan da sallah ka cika tasbihanka, ka yi addu'a. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan aka yi sallah tare da mata, maza ba sa fita sai mata sun gama fita. Amma yanzu yana yiwuwa? Eh, saboda kuna gaggawan ku ne, ku faɗa mana, kuna gaggawan ku fita ko ba za ku yaƙuri matan su fita ba? Eh, shi sa aka raba ƙofar mata daban na maza daban. In ba ka ba sai a dinga haɗuwa. ‘Yan uwa masu girma, itikafi yana koya mana zaman masallaci. Waɗannan su ne darussan da aka samu a Ramadana. Domin mu ji daɗin waɗannan ibadu, Allah sai ya taimake mu ya mana wata gata, aka tsare mana shaidanu waɗanda suke kawo mana fitina, sai aka tsare su. Mu zo mu yi sallar tarawih, mu yi tahajjud, mu yi wane ne, saboda an tsare shaidanu. Yanzu da aka sako shaidanu, daga ran da aka ga watan sallah aka sako shaidanu. Yanzu da yau za a ce a zo a yi tarawihi, mutum ɗaiɗai za ka gani. Saboda daga osu yanzu kai tafi abinka, ni sai kore ku. Amma da Ramadana an tsare su, sai ka samu dama kai ibada. Allah mun gode. Aka kulle ƙofofin wuta a Ramadana, ba buɗe ƙofar wuta. Aka buɗe ƙofofin aljanna throughout a Ramadana. An ba Ramadana ba, ba buɗe ƙofar aljanna direct entry. A sai ka zo ka ƙwanƙwasa, sai ka yi da gaske kafin a buɗe ma ƙofar aljanna. Yanzu mun dawo gidan jiya ko? Allah ya sa mu tsira. Kuma sannan ana ‘yanta bayi dare da rana, dare da rana ana ‘yanta mutane daga barin wuta su tafi aljanna. Ɗan uwa masu girma, yanzu abin da ya kamata mu shine kowa ya nazari ya gani wani sakamako ya fito da shi daga Ramadana. Imaninka ya ƙaru Ko yana nan daidai kafin a shiga Ramadana? Ko imaninka ya ragu, Allah ya kiyaye, kafin a shiga Ramadana? Shin me ya ƙare ka a cikin waɗannan? Sallaka ta dare ta ƙaru? Sadakarka ta ƙaru? Karatun ƙur'aninka ya ƙaru? Zama masallaci a gurinka ya ƙaru? To kaga shine ka ci riba kenan. Amma idan ka koma gidan jiya, ba sallar dare, ba sadaka, ka kulle ƙofa, babu karatun ƙur'ani sai da kyar yadda kake da, ba zaman masallaci, to ai baka ci riban komai ba kenan. Takawarka ba ta ƙaru ba, ba ka ɓoye sallarka, ba ka ɓoye sadaka, ba ka ɓoye zikirinka, ashe kenan baka ci riba ba. Ya kamata ka yi nazari. Daman makaranta ce ta koyon taƙawa. Da muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ba mu taƙawa, ya kuma ba mu ikhlasi, ya kuma ƙara mana ƙarfin niyya a cikin waɗannan ayyuka na ibada. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Brothers and sisters in Islam.